Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU na ci gaba da duba yiwuwar shiga yajin aiki matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza magance matsalolinsu. Hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa Kwastam ta kama tabar wiwi ta sama da naira miliyan 40 a jihar Kaduna. Tsohon shugaban horaswa na tsaro ya ce yana da yaƙinin cewa Najeriya za ta iya kawo ƙarshen rashin tsaro cikin watanni 6. Yayin da gamayyar ƙungiyoyin matasa a Najeriya suka soki ƙungiyar Amnesty kan yadda take yaɗa rahotannin da ka iya haifar da hargitsi a kan sha'anin tsaro. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 5 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Aƙalla jami'o'in gwamnatin Najeriya 150 ne da ke ƙarƙashin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU za su shiga yajin aiki a faɗin ƙasar nan. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya a ranar Alhamis ta musanta cewa ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da ƙungiyar ta ASUU, inda ta bayyana takardun da ƙungiyar ta bayyana mata a matsayin daftarin ƙuduri kawai. A ranar Alhamis ɗin makon nan ne sassa daban-daban na ƙungiyar ASUU suka yi kira ga gwamnatin tarayya da ta aiwatar da yarjejeniyar sake tattaunawa da ƙungiyar domin kaucewa ayyukan masana'antu wanda zai shafi ɗalibai aƙalla miliyan 2 a faɗin ƙasar nan. Ko da a ranar Talatar da ta gabata sai da mambobin ƙungiyar a faɗin ƙasar nan suka gudanar da zanga-zanga kan gazawar gwamnati na cika yarjejeniyar da suka ƙulla, inda suka bayyana cewa shirye-shiryensu na shiga yajin aiki wato yana nan bayan samun umarni daga uwar ƙungiyar ta ƙasa. Daga cikin dambarwar da ke tsakanin ɓangarorin biyu sun haɗa da rashin sanya hannu akan yarjejeniyar sake tattaunawa a wato ta shekarar 2009 da rashin biyan albashin watanni 3.5 da kuma rashin biyan bashin ƙarin girma da kuma rashin fitar da kuɗaɗen fansho ga malaman jami'o'in da suka yi ritaya. Hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa Kwastam ta tabbatar da kama tabar wiwi ta naira miliyan 48.5 da aka kama da kuma naira miliyan wato 220 na wasu haramtattun kayayyaki a jihar Kaduna. Mai magana da yawun hukumar sashen ayyuka na tarayya shiyar ba, Sa'idu Nuruddin ne ya bayyana haka a madadin kwantarolan hukumar ta cikin wata sanarwa. Ya ce an kama masu tabar ne tare da wasu haramtattun kayayyaki da kuɗinsu ya kai naira miliyan 220.4 da aka ƙwato a wasu ayyuka daban-daban a ranar 21 ga watan Agustan nan. A cewarsa, nasarar ta samu ne bayan samun bayanan sirri da jami'an hukumar suka yi, wanda hakan ya kai ga tare wata mota a kan titin Zaria zuwa Kano tare da kama kayayyakin. Sanarwar ta ce an kuma kama wani mutum da ake zargi bayan an gano buhu 9 ɗauke da tabar wiwi 185 masu nauyin kilogiram 89.6, kuma an gano kuɗin harajin da ya kai sama da naira 48,000. Kakakin na kwastam ya ce an miƙa waɗanda ake zargi ga wato da kayayyakin su ga jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA domin ci gaba da bincike da gurfanar da su a gaban kotu bisa tsarin haɗin gwiwa tsakanin hukumomin. A wani sumaman kuma da jami'an na kwastam suka kai, sun samu nasarar kama wasu motoci uku da ake ɗauke da kayayyakin fasa ƙwauri. Kayayyakin da aka kama sun haɗa da shinkafa mai nauyin kilogiram 50 ta ƙasar waje da lita 800 da wato da lita 8,100 na man fetur Da katan ɗin taliya 225, da tayoyin da aka yi amfani da su guda 107 da kuma na'urar kashe wutar lantarki guda 37 da dai sauransu. Sanarwar ta ƙara da cewa jimillar harajin da aka biya na kayan haramtattun kayayyakin ya kai ga naira wato miliyan 20, wato miliyan 220. A nan kuwa, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya danganta rashin nasarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasa na 2023 da gazawar jam'iyyar na tsayar da tikitin takara ga yankin kudu. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya Alhamis a hirarsa da Channels TV, kwanaki bayan da jam'iyyar ta tsayar da tikitin takarar shugaban ƙasa a yankin kudancin ƙasar nan a zaɓen 2027 mai zuwa. Ya ce rashin nasarar jam'iyyar na da alaƙa da tayar da wato da tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa a yankin Arewa. Gwamnan ya kuma bayar da misali da buƙatar yin adalci da kuma gyaran kurakuran PDP a zaɓen da ya gabata. Matakin da gwamnan ya ce zai ƙara wa jam'iyyar ƙarfi a zaɓen 2027. Ya ce jam'iyyar ta shirya tsaf domin tunkarar babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Tsohon shugaban horaswa da tsare-tsaren tsaro Janar Ishola Williams mai ritaya ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa Najeriya za ta iya kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da take fuskanta nan da watanni 6. Williams ya bayyana hakan ne a Channels TV a ranar Juma'ar nan, yana mai cewa babu buƙatar hukumomi su ci gaba da siyan makamai. A cewarsa, dukkan waɗannan matsaloli za a iya magance su ne a cikin watanni 6 matuƙar aka sake tsara hukumomin tsaro. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar a kula da matakan da ake da su na soja a yaƙi da suke yi da masu aikata miyagun laifuka a ƙasar. Ya ce ƙirƙirar sabbin tsare-tsaren fasaha da kuma horas da sojoji dabarun yaƙi zai taimaka matuƙa wajen kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar. Williams ya kuma yi Allah wadai da halin da wasu al'umma ke nunawa na tallafawa 'yan bindiga, wanda hakan ke ƙara cin tura ga ƙoƙarin gwamnati. Janar mai ritaya ya kuma nuna shakku kan rawar da sarakuna ke wato gargajiya ke takawa wajen wayar da kan al'umma kan buƙatar haɗa kai da hukumomin tsaro. Dangane da batun safarar makamai, ya yi kira ga jami'an shige da fice da kwastam da 'yan sanda da su ƙara yin haɗin gwiwa tsakanin hukumomin. Ya bayyana cewa har yanzu wasu makamai na wucewa ta kan iyakokin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba saboda haɗa baki da wasu ma'aikata. Gamayyar ƙungiyoyin matasan Najeriya a yankin Arewa a ƙarƙashin ƙungiyar Matasan Arewa sun zargi ƙungiyar Amnesty International da fitar da wasu rahotanni da ta bayyana a matsayin kawo cikas ga yanayin tsaro a ƙasar. Ƙungiyar ta kuma yi zargin cewa wallafar da ƙungiyar ta Amnesty ta fitar a baya-bayan nan game da rashin tsaro hakan na nuna rashin kulawa da kuma tsara su don tayar da hargitsi a cikin ƙasa. A wata sanarwa da coordinator ƙungiyar na ƙasa Simon Musa ya fitar a yau Juma'a, ya ce rahotannin sun nuna gurɓataccen bayanin ƙoƙarin da Najeriya ke yi na magance matsalar tsaro a ƙasar. Ƙungiyar ta ƙara da cewa wallafar Amnesty na da nufin tayar da tarzoma da lalata tsaro da kuma zaman lafiyar al'ummar ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin tarayya da jami'an tsaro sun mayar da hankali wajen ganin an dawo da zaman lafiya, inda ta ce wallafar Amnesty ta nuna ƙoƙarin gazawa da ƙoƙarin gwamnati. A nan kuma, gwamnatin jihar Ebonyi ta tabbatar da ƙarin mafi ƙarancin albashin Naira 90,000 ga dukkan ma'aikatan gwamnatin jihar.
Ƙarin ₦20,000 a kan ₦70,000 ɗin da ake biyan su a baya. Gwamnatin jihar ta ce ƙarin ya fara aiki ne nan take. A sanarwar da kwamitin wato gwamnatin jihar ta fitar, an wato ta ce an yanke shawarar ne a taron majalisar zartarwar jihar da aka gudanar a ranar Laraba a gidan gwamnatin jihar. A sanarwar wadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar ya sanya wa hannu a ranar Alhamis, ya ce matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa ₦90,000 na da alaƙa da kai tsaye da tsari ga gwamnatin jihar na jin daɗin ma'aikatan jihar. Ya ƙara cewa gwamnan jihar yana bayar da fifiko ga jin daɗin ma'aikata da kuma ƙarin wato da kuma ƙara jajircewa a ƙoƙarinsa na ci gaba da ciyar da jihar gaba. Kazalika ya kuma ce gwamnatin ta kuma amince da kafa cibiyoyin bincike da ƙirƙiro da sabbin ƙwayoyi na cuta wato na cutuka a jihar, inda ya ce hakan zai ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar jihar wajen yin bincike, tantancewa da sanya idanu akan cututtuka masu yaɗuwa. Masu kallon mu, kada ku shafa, wato duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya.